Muna farin cikin kasancewa da kai ta cikin wannan fili da za mu ɗau tsawon makonni muna bitar muhimman ayyukan mai girma kakakin Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, Right Honorable Yakubu Dogara.
We are providing the construction of three block of classrooms in two schools in all the local governments of Bauchi State. That is about 40 schools.
Insha Allah. Komai za a maka kenan. Shi ya zo ya ga
Karkai kuka, karkai kuka.
Karkai
Daɗi ne, daɗi ne.
Zo za a taimaka musu ne.
Mun yadda ba wani
Insha Allah. Za a taimaka. Allah baka
Kuma kai ma ka dogara ga Allah. Tunda Allah ya haɗa ka da dogara.
Shekaru wajen 39 da suka wuce aka ƙudura niyan kawo mana dam ɗinmu na Bagel Zungur. Amma saboda rashin kishi na mutanenmu da suka samu dama da za su kawo mana wannan ayyuka ba su yi ba, da gwamnatocin da suka wuce ba su kawo mana ba. A wannan zuwa nasa, bayan tattaunawa da ƙuduri wanda aka haɗa kuma shi bege da kuma so da yake mana, yau gashi nan muna ganin Turawa suna shiga da fita saboda suna shirin tabbatar da wannan dam na Bagel Zungur ya tabbata, amma ba da aikinsa.
But from Bogoro to here, we visited some of his constituency projects. In fact, Yakubu shows that he's a good representative of this constituency.
These are projects that have been dear to my heart when I was governor, but I was not able to do them because of financial constraints. And now that my younger brother, His Excellency, the Right Honorable Speaker of the House of Representatives, is able to bring these projects to our state, I think it is something that we should celebrate, and we must celebrate.
Then akwai mutanen da dama yau za su decamping zuwa APC. Muna da kusan 200 wanda suna tare da mu a nan. Muna da kuma mutane wanda suna jiran mu a inda za mu je mun tashi daga nan.
Na ce musu insha Allahu, cikin rahamar Ubangiji, matsaloli da suka addabi wannan yanki da jihar Bauchi da ma Najeriya sun zo ƙarshe. Yau ɗin nan cikin rahamar Ubangiji Allah ya da tabbatar da wannan.
You have seen that the people are supporting him en masse, and definitely, you know, as you can see, whatever Dogara says goes. So definitely, anybody that will come to tell you anything other than this is wasting his time. So we hope that Dogara will show us the direction in 2019, and definitely the people will follow.
Dogara ne sifikanmu.
Yakubu Allah da
Ato ala kare kare ka Dogara ka da 'yan zamba.
Dogara ne sifikanmu.
Yakubu Allah dafa.